Jama'a masu sauraron mu a cikin filin Afirka Mu Farka, mu ne muku barka da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan sabon shiri namu na wannan mako a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Mu ne muku sallama dai irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, a yau dai muna 9 ga watan Zulƙada, hijirar fiyayyen halitta Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wacce ta daidai da 26 ga watan Afrilu shekara ta 2026. To, kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Lahadi, mukan kawo muku wannan shiri tare da ɗan gwagwarmayan nan, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, kuma dai babban mashawarci ga shugaban ƙasa Janar Darme Abdulrahman Tchiani, Alhaji Bubakar Musa Garba da ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen AES, kai har ma da ƙasashen Afirka sun fita daga cikin halin rashin 'yanci daga hannun Turawan mulkin mallaka. Wannan ta sa har kullum ba dare ba rana yake gwagwarmaya domin ƙasarsa da ma ƙasashen Afirka. Masu sauraro, filin Afirka Mu Farka dai kamar yadda muka sani fili ne dai na fashin bakin siyasa kama da ƙasashen AES da ma ƙasashen Afirka, kai har ma da ƙasashen ƙetare, duk dai a ƙoƙarin Alhaji Bubakar na ganin shugabanni da kuma 'yan ƙasa mun farka domin gujewa sharrin Turawan mulkin mallaka. To, a yau dai Alhaji Bubakar ya sukwane filin a gurguje da fashin baki kan al'amura da suka ƙi ci suka ƙi cinyewa a ƙasashen Afirka, musamman ma a Najeriya da ma AES, Nijar, Mali, Burkina, akan abin da ya shafi alaƙar tsaro tsakanin Najeriya da Faransa da Amurka tare da Turkiya. Shin me ke faruwa a halin yanzu? Sai ku biyo shi a cikin filin namu na yau. Haka zalika ya gangara kan batun ƙalubalen ta'addanci a ƙasashen AES da Najeriya. Shin ina mafita yayin da 'yan ta'adda suka kai har-hare a ƙasar Mali a cikin makon nan, da kuma alaƙar Morocco da Algeria tare da ƙasashen AES? Masu sauraro, dudai sai ku gyara zama domin sauraron fashin bakin siyasar AES da Najeriya, duk dai a cikin filin Afirka Mu Farka daga bakin Alhaji Bubakar. Fatan mu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, sannan ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ci gaba mai ɗorewa. Da wannan zance ayi sauraro lafiya. Alhaji Bubakar, gare ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta Hausar Mu TV, ko waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadu Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutuwa mu ka fashin baki bisa kan abin da yake faruwa a gida ko a waje, fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To, yau muna ranar Lahadi, wadda ita ce muke kawo muku hili na Afirka Mu Farka. Duk da a cikin waɗannan 'yan kwanuka filin iya zuwa da jinkiri sakamakon uzure-uzure da suka muni yawa, wataran kamar sai an yi kamar ma ba za a yi shirin ba, haka nan dai sai ku gani kuma hallo an samu an ɗan zamana an ɗan yi sakamakon abubuwa da suka muni yawa. Kamar shi yasa na ce dan a karɓi uzurina. A yau kin na so ma kar in huto saboda ababe da dama suka muni yawa, uzure-uzure sun muni yawa. Na ce amma dai ko da ɗan minti 20 ne ya kamata in ɗan leƙo kai, da a ce dai ba a yi ba gara a ce an huto kin. Kenan ko mun kaɗan kin aka samu, in dai aka samu damar ko da na minti 30 kin ne, minti 40 kin yayi, da a ce ba a huto ba aka yi. Ko da minti 15 za a samu yayi, da a ce ba a huto aka yi ba. In ba dai ba, in kuka ga ban huto ba, kawai abubuwan da suka hana ni hutowa to ba kankanin abubuwa ba ne. Kenan ya kamata kenan a saba daga yanzu, tunda al'amura sun sassake, Kenan wataran zan iya samun dama, kuma wataran ba zan iya samun dama na hutowa na gabatar da shirin. To Allah sa a karɓi wannan uzuri nawa. Ina ma 'yan uwa duka na faɗin duniya waɗanda suke bibiyar mu, da waɗanda suke America, da wanda suke Canada, da wanda suke Turai, da wanda suke Afirka, duka ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan kun tashi lahiya ko kun wuni lahiya. To, Malam Kabiru, barka da gabatarwa, da kai da Malam Habibu Isaka, Allah saka muku da alkhairi. To a yau insha Allahu filin kacokan zan yi magana ne a game da matsala ta tsaro ko al'amari na ta'addanci da yake addabar ƙasashenmu na Afirka. Kuma me yasa hakan ya faru? Wace hanya za mu bi domin mu daƙile shi wannan ta'addanci da yake nan yake ta kashe al'ummarmu kamar wutar daji? Don haka dole sai mun tashi tsayin daka. Wannan matsala ta tsaro ba ƙaramin matsala ba ce yanzu a Afirka, ba ƙaramin matsala ba ce. Sai mun tashi haikan, da magabata da talakawa duka sai mun tashi tsayin daka. To, wannan matsalar ta tsaro yawanci duka sun hwahwara ne tun daga demokradiyya ta zo. Kun ga dai a lokacin nan can baya da ake mulkin soji, mulkin soji zai wahala a ƙarƙashin mulkin soji a riƙa samun a ce wani guri can ana kashe-kashe, an kashe wancan, an kashe wancan, an yi kidnapping kin wancan, an yi kidnapping kin wancan. A lokacin mulki na sojoji ba a yi shi ba. Ku koma baya, Najeriya, daga ina matsala ta fara faruwa a Najeriya? Tun lokacin 1999, 1999, a lokacin nan ne 1999 aka kawo demokradiyya a Najeriya. To tun wannan lokaci duk al'amarin Najeriya ta taɓarɓarewa, baya ne yake koma har yau. Tun daga 1999 Najeriya baya take koma ba gaba ba. Saboda na muku bayani a lokacin su Gowon, lokacin da Gowon ya zo iko, Gowon shi nationalizing kin NNPP, wannan NNPC, NNPPC, wannan National Petroleum Corporation na Najeriya, NNPC ko. To kuma shi yayi creating kin naira, shi ya huddo naira, shi Yakubu Gowon. Na gaya muku Obafemi Awolowo shi ne ya je ya yi wannan, shi ne architect kin ita naira, shi ne kirkiro ta, amma umarnin Yakubu Gowon. Amma shi ne architect, shi ne ya kirkiro ita naira kin, shi Obafemi Awolowo, under the direction of General Yakubu Gowon. Yakubu Gowon abin da ya ma Najeriya kakaf a cikin shugaban ƙasar Najeriya, in ka hudda mu wanda suka yi fight for independence, su Yakubu ga wannan, su gashi da suna Sardauna, da su Abubakar Tafawa Balewa, da su Akintola, da su wancan gashi da suna Nnamdi Azikiwe, the first Nigerian president. To wannan bayan su a kakaf president na Najeriya, achievement ne ba wanda ya kama Yakubu Gowon. Kamar yadda nace, yan arewa da yawa ba su san abin da Yakubu Gowon mai, wayansu ba amma ambata shi sakamakon matsaloli wanda na gaya muku tun can baya, ba ni so in dawo saman su. Amma kakaf president na Najeriya a yanzu waɗanda suke da rai, cikin waɗanda suka mutu da wanda suke da rai, kakafkin su ba wanda ya achievement kin Yakubu Gowon in ba waɗannan ukun ba da na hudda su. Waɗannan kawai abin independence ne, amma bisa kan harka sovereignty na Najeriya, Yakubu Gowon duk sheka musu. Duk wani president da ya zo bayan Yakubu Gowon yake more shi ce suke ci kakaf, sai da gwada musu hanyar shi Yakubu Gowon. Da haka kuma Yakubu Gowon iya nan da ran shi. Duk ababen da nake hodi game da shi Yakubu Gowon da ran shi, ku je ku tambaya. Wai ko kuma ɗan Najeriya wanda ya jima, abin da wai Alhaji Bubakar yake hodi haka ne, ku je ku bincika. Duk maganar da nake nan ni bincike nake yi, kuma na karanta tarihi, kuma na yi karatu a Najeriya, kuma a cikin Genesis na Najeriya wanda ake elective course ne university, duka mun karanta shi. Da haka ɗan Najeriya ba ka gaya mini Najeriya, ni ma ɗan Najeriya ne. To yanzu tunda zan shiga Najeriya, zan shiga Niger, zan shiga ƙasashenmu na AES, abin da yake faruwa a gurguje. To yanzu Najeriya, na gaya muku tun daga abin neniya da aka zo ne Najeriya al'amuran ta suka taɓarɓare. Lokacin da aka zo 1999 shine da aka musu demokrasiya, lokacin da Obasanjo ya zo a karo na biyu, tunda Obasanjo ai yayi kamar sau biyu ne, yayi na riƙon ƙwarya zamanin da aka kashe Murtala Muhammad. In ya so, abin da ya ba shi Obasanjo daraja a Najeriya shine a lokacin da ya riƙon ƙwarya bai saba alkawali ba, sai ya sabka, Ya mai da mulki zuwa ga 'yan farar hula, daga soji zuwa ga farar hula. Obasanjo shine fara yin shi a Najeriya. Ku gane da wannan. Don haka shi yasa aka jinjina mishi. Shi Obasanjo. To da ya zo 19, gashi da suna 99, a lokacin nan aka ka demokradiyya. Daga nan Najeriya al'amuran ta suka fara lalacewa na tsaro da na corruption ya ƙara ci gaba. Dama akwai corruption a can, ko zamanin Yakubu Gowon akwai corruption mai, amma corruption ya ci gaba ya yi katutu sai a lokacin da demokradiyya ta zo. Sace-sace su yi yawa na gwamnati sai da demokradiyya ta zo a Najeriya. A ce wani ɗan ta'adda ya ɗauki guri ya samu sansanin shi, ana cinikin 'yan adam, sai da demokradiyya ta zo a Najeriya. Ku gane da haka, 'yan Najeriya. To wannan shine. A yau hal an wayi gari Najeriya ya kai yanzu, a shekaran jiya ta yi kiran Faranshi, wai Faranshi ta zo ta agaza mata a bisa kan fanni na tsaro. Faranshi, Faranshi mi za ta agaza miki Najeriya a bisa kan tsaro? Faranshi yanzu mi gare ta ma? Faranshi ba ta da komai. Mi gare ta da za ta agaza miki a bisa kan fannin tsaro? A in ba lalacewa ba. Faranshin wannan, Najeriya ta linka horon shi, tattalin arzikin Najeriya ya linka na horon shi so gida biyar. Ina gaya muku, gida biyar. A so gida biyar sai ya rubinya tattalin arzikin horon shi so gida biyar na Najeriya. Ta yanzu bayan haka, ga bayan ta kirayi horon shi, ga Amurkawa sun kirawo, sun zo sun yi bombarding kin Sokoto. Ha, sun zo sun yi bombarding kin Sokoto. Kuma Amurkawa ga sojoji sun ce sun turo, su ma sun ce sun turo 200, ha, 200 men suka ce, gashi da suna in uniform. Ƙarya ce. In Amurka sun ce muku sun tura 200, to ya kai 2000 tana yiwuwa da gare su. Ai ba su bada number kin, real number da suka turo ba su ba ku shi. Ƙarya ce. Tana yiwuwa kai 2000 sojoji na Amurka da suke nan Najeriya. Kuma na gaya muku dama ai, tun da suka fara zancen wai gashi da suna Christian genocide in Nigeria, na ce muku they will invade you. Na ce sai sun yi wani kinku, sai sun mamaye ku. Yanzu me yake faruwa Najeriya? Yanzu ba gashi ba, American za su ka base, horon shi ta ka base. Tun can baya na yi fashin baki, ku koma kan in dawo yau, ba ni da lokaci da yawa. Na gaya muku abin da zai samu Najeriya, kuma shi yake nan ga samun ku, billahi lazi. Kuma a yanzu haka abin komi wai ba a fara ba. Wannan duka kunnuwan ne aka ce, wannan wutsi, wannan wutsiye ce, wannan kunnuwan ne, kanun suna, me ake cewa, wutsiye ce, kanun suna gaba. To Allah kiyaye Najeriya. Na ce al'amarin Najeriya sai kawai addu'a, tunda 'yan Najeriya daga magabatan, daga waɗanda suke 'yan siyasa, daga malaman, daga waye, ban gaba ina ne mahuta. Kawai shine nace mu abin da zamu iya shine addu'a. Afirkin wannan, Afirka wannan, sun rantse he sun zo sun mamaye ta, sai sun kamo mu hargitsi a cikin Afirka. A gaban idan mu muna ganin abin da yake jiya iya zawa, kuma abin da zai iya faruwa. Kuma duk abin da na gaya muku a fashin baki, wallahi 'yan Najeriya kun gani he da ya faru, kun gani sai da ya faru. Tun kafin Trump ya bige ku na ce ga abin da za a yi, kuma Trump sai ya yi bombarding kinku. A lokacin in ya yi bombarding kinku ya ba ku tsoro don su samu su kawo troops. In suka kawo troops don su samu base. Gashi nan magana ta tazo ta tabbata. Duk masu bi na su je su diba abin da na faɗi, haka ne ko ba haka ba. Kafin hakan ta faru na rubuta musu, na musu drawing kin ga abin da zai faru. Abin da na drawing shine Najeriya, abin da ke faruwa yanzu. Duka 'yan Najeriya masu bi na kun tabbatar da haka ku da kanku. Abin da na faɗa, duk abin da na faɗi, wallahi Allah gashi nan shine ke faruwa a Najeriya. Duk fashin bakin da nake ni tun daga zaben Trump har yanzu, abin da na faɗi muku na Trump shine ke faruwa, ko daga ƙasashen Larabawa, ko da abin da zai iya samun Afirka under Trump. Duk abin da na faɗi, wallahi sun matallahi ku je ku diba. Saboda mu da ilimi ne muke fashin baki, ba irin duka wani mai fashin baki bane ko wani. Duk abin da nake ga muku inda na siyasa ne, to wallahi ku rubuta ku aje, ku rubuta ku aje, za ku ga abin sai ya faru. Tawo 'yan Najeriya, yanzu kun je kun kirawo wai Faransa. Faransa za ta kama ma Najeriya wani abu? Amurka za ta kama muku wani abu? Faransa da Amurka ba suna cikin Sahel ba? A garin Mali sun zamana shekara fiye da 10. Me suka yi? Sun kawo ƙarshen ta'addanci? Sai ma da suka ƙara taɓarɓare al'amuran ma na tsaro, su suka ƙara taimaka ma 'yan ta'adda. A yau yanzu gashi na 'yan ta'addan sun addabi mutane a cikin sansanin wannan. Ha, sun addabi mutane. Suwa suka kashe Kadafi? Dama wa'annan 'yan NATO kin su ne suka je suka kashe Kadafi. Kuma da suka kashe shi, daga nan duka waɗannan makamai suka shigo cikin sansani na ƙasashen Afirka. Ya kasance yanzu gashi nan abubuwan Sun yi kamari, an rasa ina ne za a dahwa don a ka ƙarshen shi wannan abin na ta'addanci. Ha? Tau. Yanzu Tinubu ya nemo Macron, ya je ya nemo Amurkawa, ya tura Christopher Musa ya tahi wannan gata da suna Turki.
Ladies
Ya tahi Turki wai neman agaji, kuma Turki ta kawo musu kuma hallo agaji a game da tsaro. To sun rasa kenan su wane ne ma za su kama musu a fannin tsaron. Su ne Amurkawa, su ne Turki, su ne kaza, su ne kaza. Ai da fari na ce in suna so kal Amurka ta zo, kuma in dai really suna son su kawo matsalar, su shawo kan matsalar tsaro ko makamai suke so, su je su ga Rasha. Dan mi ba su zuwa su ga Rasha? Duk 'yan NATO ne suke nema. Turki ma a cikin NATO take, ko ba ku san da wannan? Kar ku ga Turki ƙasar musulmi ce, Turki ma cikin NATO take, mamba ce ta NATO. Turki ita take da the second largest NATO military. Su suke da sojoji mafi adadin yawan sojoji na NATO, 'yan Turki ne. Da in ka hudda Amurka a cikin NATO sai Turki. In ka ɗauka in numbers na military, in ka hudda America sai Turkey, ƙasar Taki, ko ku ce mata Taki ko Turki ko Turki. To duka wannan ita ce Turki ne. To ita ce wadda take da adadi na sojoji na biyu in ka hudda Amurka a cikin NATO, ƙasar Turki. To duka 'yan NATO ne Tinubu ya je alliance kin kanshi da su. Ya ƙi zuwa ya je ga Rasha. Inda ya je ya ga Rasha, tunda Rasha suna da alliance da su da 'yan Sahel, kenan a nan suna iya samun wani rapprochement da su da 'yan Sahel, suna iya samun wani kusantaka da su da 'yan Sahel, parce que Rasha tana iya ta taimaka musu bisa kan harka na gashi da suna sa ido ko na renseignement, duka waɗannan ababe na tsaro kwa. To amma ya je alliance kin kanshi da waɗanda su da waɗancan ba a ga maciji. To ina ne za ta yi? To Christopher Musa da shekaran jiya ya ce a sa katanga tsakanin Nijar da Najeriya. Ina Christopher Musa? Kai da kace jiya Christopher ce a za a sa katanga a raba Nijar da Najeriya. Sai ga Christopher ya tafi Turki kuma ya dawo, ana tambaye shi ce eh lalle gaskiya mun haɗa ma 'yan ƙasar Turki don su ga 'yan Nijar, tunda mun ga suna alaka da su mai kyau, suna shiri da kyau, ya kamata su gansu don a samu a zo a zamna a sasanta domin a zo a shawo wannan matsala, a shawo kan wannan matsala ta tsaro. To Christopher, matsala ta tsaro, Christopher, ka san waɗanda suke da hannu a cikin ta, ka sani. Amma yanzu ka zama ɗan siyasa, tunda kana da riga yanzu ta 'yan siyasa, ka huda uniform na soji ko ka sa riga ta 'yan siyasa. Christopher, ka san waɗanda suke da hannu a cikin wannan ta'addanci naku na Najeriya. Kai ka sani, ni na sani. Christopher, ka sani akwai hannun 'yan siyasa a ciki. Ba zan ce shi Christopher da hannun shi, amma akwai hannun 'yan siyasa da yawa na Najeriya dumu-dumu a ciki. Eh, akwai su. Christopher ya zo Niger, sun gamu da shi da Musa Sallau Barmu, an yi accueillir kinka Christopher, an zamuna, kuma kai da kanka ka haɗi ka ce lalle dole mu 'yan uwa ne, ya kamata mu zamana don mu shayo kan wannan al'amarin na ta'addanci. To amma siyasa wani abu ce, ina gaya muku mutane. Amma shi lalle da ya zo, Christopher da ya zo Niger, ni dai a nawa gani da ya zo shi da kanshi iya so a samu maslaha wanda za a kusanci juna, amma nasaru ba sa so. Kenan in ya koma ma Tinubu iya a mishi furjin musa, ya kake kana barin ministan ka na tsaro iya zuwa iya samun alaka da 'yan Nijar? Ya za a yi haka? To wannan alaka ku yanke ta. Amma da shi Christopher ya zo ce lalle babu wani abu wanda ya kasa na sharri wanda suke nema, maganganun shi ba zan ce ba ba haka ba ne. Eh, amma siyasa wani abu ce, ina gaya muku. Wani abin da zaka ji wani ya faɗi a yanzu, gobe kuma iya sake wata magana, saboda siyasa saɓanin hankali ce, ita ma kamar shari'a ce, saɓanin hankali. Ku gane, ku gane, ni na san ni ba zan ce ba ni dan siyasa ne irin wancan siyasa wadda ake tsine ma albarka, amma ƙwararre ne a bisa kan fannin siyasa da irin magana ta diplomasiya, na ƙware a nan. Don haka Christopher, kuskure ne duka abin da muke nan muke yi na cewa waɗannan mutanen wai nasaru za su kawo mu ƙarshen ta'addanci. Tinubu, matsalar Tinubu, suna da file kin shi. Tinubu, America ta yi blackmailing kin shi, horon shi sun yi blackmailing kin shi, shi yasa Tinubu babu yanda zai iya tunkare su.
Christopher iya yayi wani abu, amma ko ya yunkurin ya wani abu, tunda ba shi ba ne oga kwata-kwata, ba shi ba ne boss kin, Tinubu ne boss kin. Tinubu zai iya hana ko da Christopher iya da kyakkyawan niyya ne ya gani an kawo ƙarshen wannan abun. A'a, duka kenan al'amari matsala ta Najeriya yanzu a gindin Tinubu take. Kuma da alamu wannan 2027 27 shi za su zaɓa, tunda duka ya saye duk waɗansu 'yan arewa masu faɗa a ji, duk ya saye su da kuɗi, ya ba su kuɗaɗe masu ɗimbin yawa, gwamnoni ne, sanatoci ne, waye. Gashi ya raba waɗanda suke da aminai ne, kamar su wannan, gashi da suna gwamnan wannan na Kano, Abba Gida Gida, ko da shi da uban gidan shi wannan Kwankwason wannan, duk sai ya biya tarwatsa su. Shi wancan Abba Gida Gidan wannan gwamnan na Kano ya tafi ya dan bashi yan kuɗaɗe, ya janyo shi APC. Ta duk gasu nan duk ya biya tarwatsa su. Kuɗi cagen abu ne, duk ya bi. In ka ji an ce maka Iblis shine kuɗi, to Tinubu duk ya biya sassaye su, duk ya biya tattarwatsa yan arewa saboda kuɗi. Shi kuma ɗan arewa ka bar shi, mayan kuɗi ne, da kuɗi da malami da wane ne, ɗan arewa a game da kuɗi iya ɗaukan duk abin da ya mishi tsada, ko da wannan kinshi ne. Akwai wanda ƴan uwansu za su iya zuwa su kama su kai su a kashe su ma saboda kuɗi. Yanzu ba gashi ba, yanzu wannan ta'addancin da ake, ba tsakaninmu ba ne muke kashe junanmu? Ba tsakaninmu ba ne? Ƴan Afirka ne suke kashe junansu. Wani abu sai bakin mutum. Me yasa na ce Afirka mu farka aka sama wannan hilin? Duk magana ce abin da ya shahi bakin mutum, rashin nazarin mu, rashin yanda zaka ga bakin mutum kwakwalwar shi sai kai mamaki ya take. Shi yasa nasara sai riƙa cewa mu on the suzom, kamar mu kankanin mutane ne, kamar dabbobi suka ɗauke mu nasaru. Yanzu sun zo sun sa muna cin junan mu, Najeriya da Niger ana faɗa da Benin. Ha, yanzu gashi can Mali, Senegal, Cote d'Ivoire, kaza, duk sun cakula mu baƙaƙe. Amma su suna can zaman lafiya tsakaninsu. Union European su je su zamana su yi shawarar su mai kyau su kare, amma Union African ba mu da ita, CEDEAO ba mu da ita, duka nasu ne. Kuma yanzu wani sabon al'amari, wai ana so a kusanto ECOWAS, CEDEAO da ita da AES. Ina CEDEAO da AES za su iya zama guri guda ko a samu wani maslaha? Wannan ma wani makirci ne na Faranshi. Kenan a nan ina kira zuwa ga 'yan AES, mu yi hankali, mu yi taka tsantsan har yanzu da CEDEAO har yanzu. Duk da yake na san magabatan AES sun sani, na san magabatan AES sun sani, sun san sharrin ita CEDEAO kin, ba za su taɓa yarda wai wani abu ya samu tsakanin su wani da wani CEDEAO, wai na soji, wai na fannin tsaro. Fannin tsaro suna iya fannin tsaro ne. Ga Najeriya na yanzu tana gudu, ita da aka ce shekaran jiya ita ce ta kuɓutar da Benin, an yi wai juyin mulki a Benin. Ƙarya ce. Ko na Benin da aka yi, sojojin Najeriya ba abin da suka yi, sojojin horon shi ne. Najeriya yanzu ba ta da sojoji wa, duka sojojinta tun da siyasa ta zo aka raunana sojojin Najeriya, kamar yadda Manjo, gashi da suna Hamza Al-Mustapha hudi ya ce yanzu sojojin Najeriya kamar ka ɗauka kamar 'yan sanda ne. Manjo Hamza Al-Mustapha, su ne sojojin na Najeriya, mayun sojoji, manya-manyan sojoji na Najeriya tun can da soji da kaji ana cewa na Najeriya su ne su Manjo Al-Mustapha. Ya ce amma yanzu, ya ce sojojin yanzu kamar 'yan sanda ne. Ya ce an raunana su, ba a ba su salary mai kyau. Ya ce ba su da wani karsashi, ba su da zuciya ta soji. Ya ce to wani irin yaƙi za su yi in suka je suka ga 'yan ta'adda da gudu suke tserewa masu bar makamman? To wani irin gudu, wani irin yaƙin ta'addanci ne za a yi tunda demokradiyya ta zo Najeriya ta lalace harkar tsaro? Ina gaya muku, ku gane da wannan 'yan Najeriya. Yau kun ga fashin bakin gare ku nake, 'yan Najeriya. Afirka mu farka ce ai ko taw. Yanzu za mu shiga gadan-gadan, tunda na ce a gurguje nake so in yi. Matsala ta in na shiga ban san inda zan tsaya ba. To don haka Najeriya ta nemi ƙasar Taki ta zo ta haɗa su da Nijar. Mu muna son haɗin kai, muna so a zo a yi kawo ƙarshen wannan ta'addancin a cikin sansaninmu. Kuma ba yanda za mu yi, ba mu da zaɓi tsakanin Nijar da Najeriya. Matsalar nan ta tsaro wajibi ne, dole Najeriya ta ƙi, Nijar ta ƙi, sai mun tsaya mun haɗa kanmu a matsayinmu na 'yan uwan juna da aminci da komai, mu zo mu ka ƙarshen wannan yaƙin. Shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tiani ya yi ta kira ba yau ba zuwa ga gwamnatin Najeriya su tashi su farka, ga abin da ke faruwa, ga matsalar su, kuma ga waɗannan turawan. To su kuma 'yan Najeriya, miye matsalar mu da mu da su? Su ba za su taɓa yarda ba wai abin da ana gaya musu ba su yarda ba ne, sun sani, amma gwamnatin su su ne suke da wani manahuci da suke wani abun su da suke nema na duniya. Amma shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tiani yau yake gaya ma 'yan Najeriya saboda sau da ƙauna, 'yan Najeriya 'yan uwanmu ne, babu yanda za a yi wani ya zo ya gusa daga cikinmu. Kuma Kamar gida guda ne a dunkule muke. Ya za mu yi? Kwanciyar hankalin Nijar ita ce ta Najeriya, kwanciyar hankalin Najeriya ita ce ta Nijar. Duk yanda Turawa za su yi su ce su raba Nijar da Najeriya, ba su iyawa. To wajibi ne kenan mu zo mu zamana mu haɗa kanmu. Bododin wannan, ni na san Nijar, na san Najeriya, na san raba su zai wahala. Shi ma Christopher magana ce ta 'yan siyasa yayi. Shi ɗan Sokoto ne, ai a Sokoto aka aihe shi. Christopher ya san Konni. Kai Christopher, kana iya zuwa ka je ka raba Konni da ita da abin ne na Sokoto? Ha? Ko in ma Sokotanci, tunda kai Basakkwace na. A Sokoto aka aihe shi Christopher. To, don haka wannan Christopher magana 'yan siyasa ce, shi da kanshi ya sani. Christopher ya sani ba wanda ya isa sa katanga ya raba Nijar da Najeriya. Ya yi kowa sani shi Christopher Musa. Sokoto aka haife shi ai. To, don haka wannan ba mu da wani zaɓi Nijar da Najeriya. In kuna so, in muna so, wallahi mu samu kwanciyar hankali, dole ne sai mun hudda san rai, musamman daga ɓangare na 'yan Najeriya. Amma Nijar a shirye take tsaf, Christopher, kamar yadda a lokacin da kace tsaf a shirye kuke in an baku umarni, wanda duka yake kai soji ne, wannan ubangidanka ne baka wannan umarnin, Tinubu. To matsalar ku Nigeria Tinubu ne a yanzu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, babbar matsalar ku Tinubu ne. Na rantsi da Allah, ita ce babbar matsalar ku 'yan Najeriya. 'Yan arewa kuma Tinubu ya saye su. To sai yaya? Da haka matsalar tsaro wajibi ne in muna so mu kawo mu shayo kanta da Nijar da Najeriya, sai kowa ya hudda san rai, mu zo mu zamna. 'Yan Najeriya, ku zo a zamna. In aka zo aka zamna a tunkari wannan matsala, kuma ku kori waɗannan Turawa nasarin nan, Amurka da ita da Horanshi, wallahi summa tallahi ba za su kawo muku ba ƙarshen matsala ta tsaro, sai dai su ƙara muku matsaloli na tsaro. Yanzu ba kun ga abin da ke faruwa ba? Tun da Amurka suka zo, kullun kisa ne 'yan Boko Haram suke yi. Ya aka yi? Amurka suna nan suna ƙara ma Boko Haram ƙarfi. Kuma in ba ku yi hankali ba, kuka bar Amurka nan da Turawa, sai kun wayi gari kamar yadda aka yi a Syria, aka kawo wannan Muhammad ibn Sharaha, wannan Aljulani, Abu Muhammad Aljulani, tsohon ɗan ta'adda, tsohon hannu biyu na Alƙa'ida, na wannan Abubakar al-Baghdadi, shine shugaban ƙasar Siriya ko. In ba ku yi hankali ba, kuka bar Amurka da Horanshi, in ba ku yi hankali ba, Allah kiyaye, wallahi in ba ku yi hankali ba, wataran sai ɗan Boko Haram ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Allah, yanda suka yi a Siriya, to shine suke nema su yi a Najeriya. Ina gaya muku, duk fashin baƙin da nake, in dai kuna da rai da lahiya, sai kun tabbatar da abin da na faɗi. In kuka bar wannan runduna ta Amurka da ta Faranshi, sai an wayi gari ɗan Boko Haram sai ya yi iko a Najeriya. Ku zamna, sai an bar zancen demokrasi. Yanzu ba ta demokrasiya kuke ba ko? Kuna neglecting kin wannan side kin na terrorism kin ko? To ku tsaya, ku zamna nan, watch out. To Allah kiyaye. Don haka wajibi ne Nijar da Najeriya mu haɗa kanmu. Wajibi ne mu haɗa kanmu. Wajibi ne mu san dole ne sai mun tsaya mun sasanta da junanmu za mu yi maganin wannan boko, wannan gashi da suna 'yan ta'addan wannan, su wani Boko Haram, ISWAP, wane ne, Lakurawa da sauransu. Duka waɗannan ababe ne wanda sai mun tsaya, dole ne sai mun zamna. Sai mun zamna, dole sai mun zamna mun yi magana. Quel que soit duk yanda za a yi a samu hatsaniya yau gobe, amma akwai hanya ta diplomasiya wadda ba za a gaza ba tsakanin Nijar da Najeriya. Akwai ta. Tunda duk wanda zai ce iya rihe bodar Nijar da Najeriya, ƙarya ke, bai iyawa. Diplomasiya Nijar Najeriya ba iya tsaida ta, za a ci gaba da yi. Kullum ana hulɗa, kowace sahiya, kowace rana Nijar Najeriya abubuwansu ba wanda zai iya rabawa. Gida guda ne. Ba wanda ba su sani ba suke wani ɓangare ne suke tsammani ana iya raba Nijar da Najeriya, ko ai wani katanga, ko ai wani waye cikin kwakwalwarsu, wanda ba su sani ba. Amma wanda suka sani sun san ba wanda zai iya. Christopher Musa ma da ya faɗi ya sani, shi ma magana ce ta 'yan siyasa, ya iya sa katanga, ya sani ai, ya san inda ya taso, inda aka aihe shi ma kanshi ba zai iya sa katanga a nan ya raba shi da Konni, barantana wani guri can daban. To Allah sa mu dace. Da haka wajibi ne sai mun zamna Nijar da Najeriya, mun zamna, dole sai an zamna an bi harka ta diplomasiya, mu yi aiki kuma tare cikin amana, insha Allahu. Mai amma ba wai wani CEDEAO, ba ruwanmu da CEDEAO, ba ruwanmu da wani. Nijar da Najeriya ba CEDEAO ta haɗa su ba. Nijar da Najeriya shekaru dubannai tare suke. Kafin a san wata CEDEAO, a san wani Horanshi, a san wani mi, Nijar da Najeriya suke nan, ina gaya muku. Don haka kenan wannan ba wanda zai iya raba su sai Allah. Ba mai iya raba Nijar da Najeriya wallahi sai Allah. To sai mu dawo yanzu bisa kan magana ta abin da ya shahi AES. Yanzu AES a shekaran jiya ko jiya mun gani shi ma abin da ya shahi Mali, an kai kama waɗansu 'yan ta'adda sun kai hare-hare.
A cikin gariruwa da dama, har da su wajen Kidal kin nan, su wani mi, har wa'in suna ta aiko wa'insu irin image image na video, wa'insu suna nuna cewa ma a 'yan ta'adda sun mamaye ƙasar Mali, sun amshe Kidal, sun amshe waye. Amma duka wannan ba zance ba ne ingantacce. Babu wata kafa da na gani wadda take da gashi da suna take da abin ne ya wata kafa dai mai inganci wadda ta fito ta nuna cewa a wai gashi wai 'yan ta'adda wai har sun ɗauki wani guri na Mali ko sun ɗauki Kidal ko wani mi a. Amma dai lalle 'yan ta'adda a jiya an ce sun kai hare-hare da dama a cikin gariruwa da dama na Mali. Amma dai sojoji na AES sun daƙile su da sojojin Mali, sojojin Mali kuma hallo da sojoji namu na AES wanda gare mu, Forces Unifiées kin nan, sun kai agaji sosai kuma sun yi aiki, kuma 'yan ta'addan nan an fatattaki da dama da yawansu, kuma la situation est sous contrôle, kamar yadda gwamnatin Mali ta faɗi. Komi ya dawo bisa kan daidai, bisa kan tsari. 'Yan ta'addan nan an daƙile wannan manufarsu da suka nemi su kawo hargitsi a cikin ƙasar Mali, ko wai abubuwan da suke nema ya yi tasiri, ba abin da ya tasiri. Sojojin Mali da sojoji na AES wannan wanda aka yi, rundunoni na sojojin AES da gudu suka kai agaji, aka je aka daƙile wannan abin. To Allah ci gaba da ba su sa'a, Allah ci gaba da kamun ƙarshen wannan ta'addanci da aka addaba mu da ƙarfi da yaji. Wannan ta'addanci ne wanda da ƙarfi da yaji aka addaba mu. To yanzu ɓangare na Mali da abin da yake faruwa a can, hare-hare da ake ka wataran daga wajen Mauritania ne, daga wajen Algeria ne, daga wajen Cote d'Ivoire ne. Dole ne a nan guraren su ma sai mun tsaya, Mali da ita da waɗancan makwabtan nata, kamar yadda na ce Niger da Nigeria, Benin da ita da Niger. Mai Benin matsalar su da Niger sananniya ce, ba yau ba na yi magana tsakanin matsalar mu da mu da Benin. Ba mu da matsala da mu da Benin, babu matsala da gwamnatin Patrice Talon ne. To Benin an yi zaɓe yanzu, wanda aka zaɓa kuma yaron Talon ne. Ya za mu yi da mu da shi? Yaron Talon ne, tsohon minista kin shi ne na kuɗi. Talon shi ya ce a zaɓi wannan kin. Kenan kamar Talon ne har yanzu shine shugaban ƙasa, ko ba haka ba? Kamar irin yadda 'yan demokradiyya ne suke yi, kamar yadda aka yi a Nijar ne, kamar yadda aka yi a Nijar ne. Horon shi a cikin demokradiyya, 'yan demokradiyya da take so, in ka kare mandakinka, in ba a so a ce ka yi tazarce, sai a je a shirya da kai a ce to shikenan, babu damuwa, amma yanzu ga wanda muke so ka ba. Haka ne demokrasi. To amma shi yasa ba su faɗa da wannan tsarin, saboda su ne suke zaɓe, horon shi take zaɓe. Ko da an ce muku mutumin ya ƙare mandakin shi ya sabka, amma su za su ce ga wanda muke so ka zaɓa. Ai kamar na Nijar ne. Na Nijar me ya faru? Lokacin da Muhammadu Isu ya zo ƙarshen mandakin shi, an yi magana da horon shi. Wannan mu ƙwararru ne a siyasa nan, sai Alhaji Bokar, ba sai ka gaya musu ba abin da aka faru. In muka buga maka siyasa ba ta waye Afirka ba, ta Amurka, in na buga maka, in kai tsaya kai je ka diba ka gani, ko ka tsaya in na maka fashin baki na Amurka, ka tsaya ka shurara ka ji abin da zai faru. Abin da na maka fashin bakin na Trump yanzu ba shi bai ke faruwa. Duk abin da na ce Trump zai yi, wallahi shi ne ke yi. To barantana politikin Afirka, siyasa Afirka ai bata da wani wahala ai ko. Da haka sun shirya da horon shi, suka ce to ga wanda suke so, suka zaɓi Bazoum. Bazoum suka zaɓa tunda sun san irin projet kin da gare su da Bazoum horon shi. Kenan Muhammad Isu ko da wai ya zaɓi wani, ko da so ya zaɓi wani, horon shi ba za ta bar shi ba. Ku gane da wannan, ba za ta bar shi ba. Kenan samun kwanciyar hankalin Muhammad Isu shine ya kawo Bazoum a matsayin successor kin shi, ko ba haka ba? Ya kasance shine don ka ai akwai wanda suka so a tare su hutu, wanda yan tare suka fara cakuwa tsakaninsu da juna, ko wani lokaci har wancan wannan gashi da suna Hassoumi Massaoudou, ina ga hadda shi suka samu wani hatsane su, shi ma dan huto ce iya so waye waye, aka na aka ce a waye waye kaza kaza, tunda horon shi ta yi magana ta ce Bazoum take so, aka dora Bazoum. Sai aka ce a Muhammad Isu ya zaɓe shi. A shi ma Muhammad Isu baya da zabi, horon shi ce. Wannan fashin baki na ne na Alhaji Bubakar. Horon shi ce, babu wani waye kaza kaza, horon shi ce. A Muhammad Isu ya kashi kaza kaza kaza. Muhammad Isu ma bai da zaɓi, shi ma Muhammad Isu duka a cikin anda horon shi ne aka kawo su. Anda horon shi aka je aka ma wannan kudeta. Ba Allah Baba Tanja. Baba Tanja kudeta kin shi na horon shi ne. Salu Jibbai mishi kudeta, aka ƙyale Salu ya ɗan yi diziyin wakin shi, ya yi abin da zai ya tahe shi Najeriya. Daga baya aka zo aka ce to ga wanda zaka ba, Muhammad Isu. Tunda daman le danger c'est Tanja. Tu as éliminé Tanja, maintenant c'est bien. Voilà, maintenant il faut donner à l'autre. Mutumin mu ne aka ba Isu. To ana na aka kare wannan, aka kewaya, me ya faru? To don ka Muhammad Isu shi ma iya kare, aka ce ga wanda zaka ba. Bazoum déjà sun yi préparer shi. Tunda Bazoum kwakwalo shi kwata kwata horon shi ce.
Kwata-kwata duk wani abin da zai yi Bazoum, duk magana ɗaya biyu zai yi, Faranshi ce ke yabo. Kuma ya zo gaban kowa, duk Nigerian zai zazzage su, ya gaggaya musu magana. Duka dokokin Allah ya taka su. Ya ce a gwamnatin shi duk wanda ya armi mace biyu, ya ce zai firing kin shi. Fire, you fire, irin na Trump. Ya zama wani kawai ƙaramin fir'auna. Ya ce duk wanda ya armi mace biyu, ya kawo ayal Allah ya ta mata hawan kawara. Aka rubuta mishi a takarda gaza karanta, kuma Balarabe ne. To intellectuel kin Niger wasu Bazoum, kuma mutane suna bayan shi a cikin amphi ana tattaɓa mishi. Monsieur le président ya yi magana, kawai iya ta shirme suka samu suke ta tattaɓa mishi. Taw, ya ce mun kasa ku, ba abin da za ku yi. Taw, ina yake yanzu? Wa tilkal ayyamu taw nudawiluha bainan nas. To wannan su ne 'yan demokradiya fa. Dan Allah yanzu wannan kwakwalen su ya za su yi suka ci gaba a Afirka? Ya za su yi yanzu? Dan Allah dan Annabi, na rumtse ido ban ga bayan da za a yi irin Bazoum dai. Wallahi Allah, idée kin Bazoum, philosophie kin Bazoum ta sa Niger ta huta daga wannan kangi na bauta ko Niger ta ci gaba. Na rantsi da Allah, irin boko na su Bazoum. Wannan su ne philosophes kin wa, c'est ça les intellectuels africains, les Bazoum. Ba su da idée kin al'ummar su, ba su da idée kin ci gaban al'ummar su, yanda al'ummar su za ta kwan lahiya ta tashi lahiya, ko al'ummar su za ta ci ta sha, hanyar da za a yi yanzu. Ba gashi a moins de 3 ans, général d'armée Abdourahamane Tiani, wanda kuke ce ma sojoji, général d'armée Abdourahamane Tiani shi ma bac gare shi, ya yi karatu na université, ya yi komai, intellectuel ne, ya san siyasa sosai. Duka siyasar da aka yi a Niger tare da su aka yi ta. Ba ka gaya mai siyasa, ba ka gaya mai siyasa, ya san siyasar, ya san 'yan siyasar, ya gan su, ya dibe su, ya ga abin da suke yi. Kamar yadda mu muka dibe su muka san ga abin da suke yi, kowa za mu iya gaya ma aƙidar shi. Taw, sai kaka. To irin su Bazoum yanzu a moins de 3 ans, général d'armée Abdourahamane Tiani ya zo ya kawo programme de la grande irrigation. Yanzu gashi muna nan ga atteindre kin autosuffisance alimentaire, wanda en 60 ans Niger, 65 ans tun da aka bamu indépendance, kullun don ne ake bamu. To ina intellectuel kin na Niger? Ina wanda suka je les agronomes? Ina suke les ingénieurs agronomes? Ina suke? Ina suke? Taw, Niger yanzu gashi industrie nawa yanzu ga su nan, gashi da suna aka kirkiro tun zamanin da CNSP suka zo. Kuma yanzu a cikin liste kin industrie kin da za a yi créer a Niger, nationalisation na matière première kinmu, duka wannan intellectuel kin, est-ce qu'ils ont pensé à ça? Babu wani programme da suka kawo na avenir na Niger. Duka waɗannan 'yan démocratie pendant 35 ans, sai kawai cin bashi na FMI, Banque mondiale. Da abin da suka kawo, in aka ci kuma bashin aka ba da kuɗi na a yi financer wani projet su cinye. To da irin wannan Niger za ta fita daga bauta? Hal abadan abada. Allah ka mu sauƙi. To don haka abin da yake faruwa yanzu a Benin, wayansu suna cewa a wannan waye kaza kaza, haba da Allah. Wannan na Benin kamar irin yadda aka yi ne lokacin da Muhammadu Isu zai sabka aka ɗora Bazoum. Wannan ba zan shiga wani dogon fashin baki ba a game da shi, ku gane maganar da nake ga muku. Kamar haka ne. Amma dai aka ce "We will give him the benefits of the doubt", in ji Amurka suka ce za mu bashi le bénéfice de doute. Shikenan, mu bar lokaci, aka ce lokaci alkali ko? Taw, we will give him the benefits of the doubt. Mun bashi benefits of the doubt. Mun bashi le bénéfice de doute. On va voir maintenant ce qu'il va faire. Mais moi, je pense pas il va faire grand chose. Mais nous le souhaitons. Muna fata. Ina sa rai, ina roƙon Ubangiji Allah ya sa ya ma Talon ƙahol angulu. Amma yanzu gashi, tunda Talon ya modifier kin constitution kin Benin, yanzu wani Sénat za su yi créer. Sénat kin nan kuma daga ƙarshe Talon za a zaɓa shine président na Sénat. Président na Sénat kuma hallo duk wata loi sai ta yi passer ta ga ƙarƙashin shi. In bai yarda ba, kamar shine wani, c'est le deuxième président. Kamar yadda aka yi ne a Lomé, a Togo, Faure Gnassingbé, kamar shi ma pouvoir à vie ne zai yi. To wannan irin démocratie africaine ce wa. Kuma shine wannan sai su ne ake ce ma junte. Junte, in kana neman junte na kirki, irin junte na su Macron, to waɗannan su ne junte africaine. Comme les Ouattara, quatrième terme, c'est ça la démocratie en Afrique. To ina kwakwalen mutane suke? Kuma su ne intellectuel kin wanda 'yan bokon mu wanda ba su da wani amfani, shine suke ta kunkwal baki a kawo musu. Allah sa mu dace. To wannan matsala ta tsaro matsala ce wadda demokradiyya duka ita ta kawo ta. To yanzu Mali ya kamata ne hanyar diplomasi da mu da ƙasashen AES da sauran ƙasashen iya da kyau. Amma wancan wani taro da aka yi na Lomé da wani mi aka zo rapprochement kin CEDEAO da ita da ƙasashen AES, na ce ƙasashen AES su yi hankali, mu yi hankali sosai ko da Togo. Togo Ta mu kara lokacin da aka mu embargo, dan sun bar mu muna utiliser kin port su. Amma cela ne veut pas dire wai za mu mance alaƙar Togo da Faranshi. Togo kafa ta guda tana cikin AES, kafa guda tana Faranshi. Wannan ba yanda za mu yi mu tahi da su 100 saman 100. Dole sai mun yi, il faut qu'on soit très vigilant avec Faure Gnassingbé. Wannan ni shawara ta ce nake ba 'yan AES, shawara ta ce ni personnellement. Ina ba da wannan shawarar zuwa ga magabatanmu na AES, mu yi hankali da Togo. Da haka CEDEAO Faranshi ce. An zo an kare taron Togo, 2 jours après, ministre na harkokin wajen Faranshi ya zo Togo don a mishi compte rendu abin da ya faru tsakanin ƙasashen AES da CEDEAO. Wannan shine, ba wai sai bai kai wani sai ka kasance wani mayan wani, wannan abin da ya faru kenan. Bayan sun ce, bon, qu'est-ce qui s'est passé? Donc les trois ministres des Affaires étrangères de l'AES là, qu'est-ce qu'ils ont dit? Bon, voilà, il y a la vidéo, il y a, voilà, ils vont essayer d'analyser et étudier maintenant me aka faɗi, me aka ce, kaza kaza ce. Bon, maintenant, prochaine étape, voilà ce que vous allez faire. Haka ne za a ba su instruction, les ministres des Affaires étrangères français, abin da zai gaya musu. Ni Alhaji Bubakar, kama a gabana ne aka yi, ina gaya muku abin da zai faru kenan. Donc voilà, wannan shine kenan. Mu yi hankali da waɗannan ƙasashe, wallahi sun matallahi, mu yi hankali da su. Na CEDEAO, CEDEAO jusqu'à présent, ils n'ont pas renoncé leur projet de déstabilisation de l'AES. Ku gani, ils sont suna nan, ils sont en train de travailler, suna nan suna aiki dare da rana pour déstabiliser l'AES. Tau kenan mu kiyaye wannan. Ko Togo kin nan, ta yadda muke da Togo, wallahi sai mun yi taka tsantsan, sannu sannu. Ban ce ba wai mu yanke da Togo, Togo sun taimaka mu, amma wallahi sai mun yi taka tsantsan. Wannan ni shawara ta ce nake badawa, shawara ta ce nake ba da. Kowa da irin yadda yake ganin al'amuran shi. To ni a bisa kan kwarewa ta na sanin siyasa, shawara ce nake ba da: mu kiyaye, mu kiyaye, mu kiyaye alakar mu da Togo. Togo hal yanzu suna da kyakkyawan alaka da Macron da Faranshi. Shi yasa Faure Gnassingbé ya zamana lafiya. Dan mi ba addaba shi? Dan mi ya zamana lafiya? Dan mi suke addabal AES? Dan mi ba ɗaya ba muke kenan? Dan haka Faure ma iya bi zai ke intérêt kin shi ne saboda port kin shi da wani mi. Miye to gare su, su bacin wani port kin? Miye Togo gare ta? Mi gare su? To mu port yanzu Niger avec l'Algérie déjà ga port, muna da ga port sec za a yi na Algérie da Niger. Wannan kuma a can da mutanen mu, les gens du Nord là, Agadas, Tawa, ina ruwan sun san ma akwai wani port ma a Benin? Duka abin da ke zawa da ko tourism Agadas ake yin shi. Duk motoci ta ga Alger suke shigowa port kin Alger. To yanzu ma wannan corridor kin muna so mu buɗe shi na Algeria. To amma kuma Faranshi batta so, kuma hallo Faranshi kuma ita ma tana zawa da wani jekinta dan ta bata projet kin da ake na Algeria da Niger. Dan haka sai mun yi hankali. Faranshi shegiya ce. Wannan le projet de gazoduc là, suna nan suna nema su yi saboter kin shi da Faranshi da waɗansu ƙasashe na Larabawa. Suna nan suna yi, amma Algeria ta gane, Algeria ta gane. Kuma Algeria tana aiki ita ma tukuru dan ta gani duk yanda aka yi kasi saboter kin projet kin nan namu. Kuma Algeria da ita da sojojin Niger su ma de l'autre côté za su riƙa patrouille tare pour sécuriser les pipelines. Kuma Algeria suna da capacité kin nan, suna da capacité militaire, suna da les matériels pour sécuriser les pipelines, suna da, Algeria suna da shi. Kuma kamar magana da Tebboune yayi da suka yi tare da shugaban kasa, na yarda da abin da shi Tebboune ya faɗi, ya ce za su yi komi parce que c'est dans leur intérêt, c'est dans leur intérêt. Ba za su yarda ba terroriste su zo su riƙa bugun pipeline kin nan na gazoduc. Algeria ba za su yarda ba. Za su yi ƙoƙarin duk abin da za su yi su taimaka ma Niger a bisa kan wannan fannin. Ni wannan na san da haka, na san da haka. Donc yanzu de l'autre côté, Algeria da ita da Mali, dole na ce sai an sasanta su, tunda shi zai yi maganin waɗansu 'yan ta'adda da suke hutuwa daga côté kin wancan na Algeria, 'yan Mali suna ba 'yan Mali wahala. Kuma wannan c'est un problème, ya un problème à la fois politique, un problème religieux, un problème ethnique. Dole sai mutum ya gane wannan. Ya la géo religieuse, ya la géo ethnique et ya la géopolitique dans les problèmes algéro-maliens. Dole kuma sai ka san abin da ke ƙasa. To dan shi yasa, kamar yadda nace, wataran dole ne mu janyo hankalin mutane don mu musu fashin baki na siyasa. Fashin baki ne nake muku na siyasa, ba wani abu ba. Siyasa ce nake kawo muku yanda take tahiya a zahirinta.
Don haka kenan wajibi ne Mali su nemi a zo a yi médiation, su ga Niger da Burkina. Niger da Burkina suna da alaƙa mai kyau da Algeria, amma ba zai yiwu ba yau mu zamana ana kwan gaba kwan baya, kwan gaba kwan baya. Jiya an yi, gashi da suna, an samu bruit diplomatique, kuma a ci gaba da samun bruit diplomatique avec l'Algérie, ba zai yi ba, babu inda za mu tafi. Dole sai an zamana, il faut passer par le dialogue, par la voie diplomatique. Il faut que le Mali accepte une médiation donc du Niger ou bien du Burkina, tunda duka membre ne na AES. A zo yau Tebboune, na imani yau insha Allahu in shugaban kasa Général d'armée Abdourahamane Tiani ya nemi Tebboune ya ce a zo ana so a yi médiation da su da Mali, quel est le problème? Ku zo ku zamna. Shugaban kasa iya kiran Tebboune, ya samu Tebboune da shi da Traoré, su ce wannan matsala ta Mali fa da ku tana ci mu tuwo a tukunya, ba ma santa, ya za a yi a kawo ƙarshen ta? A zo a yi accord na Ouaga ko a zo a yi accord de Niamey. Ba a san accord d'Algérie ko Mali ta ciccira shi bata so, to a zo a yi accord de Niamey, a zo Niamey a zamna, les camps algériens et les camps maliens su zo Niamey, zawwa za su yi a ƙalƙashin jagorancin shugaban ƙasa, su zo duka, shugaban ƙasa ya ba da umarni a zo, mi za a yi, mi za a yi? Wallahi za a samu maslaha, za a samu maslaha. Ga ci gaba muna da ga gazoduc mu na can. Mais Maroc ita kuma bata son wannan. Maroc shi yasa ba a yi sati 2 ba da na ga ministre des affaires étrangères marocain ya tafi Mali ya zamna, sun yi wani abu, an yi wani signature, da ce a Allah, na ce Mali kuma kun zo kuna so ku kama kanku wata matsala. Ta kaka za ku je ku reconnaître kin marocanité na Sahara occidental? Sahara occidental, même en Afrique, beaucoup de pays africains n'ont pas reconnu la marocanité du Sahara occidental. Tunda kuma mu yanzu muna cikin alliance na AES, in ba duka AES bace ta yi reconnaître kin marocanité na Sahara occidental, ça c'est un grand problème diplomatique. Suka je suka sa kafarsu a ciki. Ba haka nan mana, tunda suka wance, mais ça c'est une erreur diplomatique. Bai yiwuwa ku je ku zamana ku tunda kuna cikin, mu cikin AES muke, wani da l'AES, tunda kuma akwai wani abu wanda gaskiya diplomatie ke ana iya ta gaba ɗaya, kuma akwai abin da on peut faire la diplomatie séparée, on peut séparer donc la diplomatie. Mais amma wannan sur ce point-là na Sahara occidental, ya kamata a ce mun yi utiliser ki une diplomatie unique au sujet du Sahara occidental, vu la sensibilité de ces sujets-là. Mais les ministres des Affaires étrangères maliens et marocains suka zo suka zamna suka yi signé. Shi le Marocain, il est en train de rire et déjà sai il a marqué un point. Ya san ya yi marqué kin wani babban point géopolitique. Et c'est mana, ça c'est un séisme géopolitique. Shi Abdullahi, wannan Abdullahi Diop ya je yi signé. Na ce kai Allah, wata sabuwa. To, eh mana, to wannan tun da aka yi wannan kamar c'est une déclaration de guerre contre l'Algérie. Maroc da gangan ta yi wannan. Kenan Algérie ita kuma de son côté, in akwai waɗansu wanda su 'yan Mali suke ga suna ba su mafaka da sauransu, su sun ɗauke su rebelles. 'Yan Mali in za su ce kullum su ce c'est des terroristes, terroristes, su les Algériens ne vont pas les qualifier comme des terroristes, parce que waɗannan su les séparatistes là, ko United Nations, Nations Unies, waɗannan gashi da suna ONU, ba ta yi qualifier kinsu da terroristes ba. Su waɗannan da wanda ake ce ma 'yan Azawad kin a nan au niveau de l'ONU ba su bisa kan liste kin 'yan ta'adda ko terroriste. Séparatiste ake ce musu, rebelle armé, amma ba a ce musu terroriste. To amma yanzu in de côté du Mali wanda suna ce a wa'ancan la junte tebbounienne, voilà voilà, su ne suke ba terroriste mafaka, su ne suke kaza, su ce za su yi ƴan uwansu ne, parce que akwai Tinzaouaten Algérie, akwai Tinzaouaten Mali. Il faut comprendre cela. Mutane diya bu san ba menene, akwai matsaloli da dama a nan. Wannan analyse nake saboda kal mutane su riƙa faɗa bisa kan ababe wanda ba su sani ba. Analyse géopolitique nake, kuma da bisa kan fannin siyasa nake yi, tunda mutanen mu in su ba su san siyasa ba, in kai wata magana ba su ganewa. Shi yasa akwai maganganu da dama wanda yanda na san kwakwalen mutanen mu ba mu ma taɓa su na siyasa, parce que irin analyse in nace de haut niveau zan yi na géopolitique, wani ca zai ma ai baka ma san Afrique. To donc voilà, kwakwalen mutanen mu ne, c'est ça nos intellectuels, hein. Voilà, moi je comprends nos intellectuels, ina gane su. Donc voilà, Allah ka sa mu dace. To don haka dole ne sai an zamana an yi médiation tsakanin Mali da ita da Algeria, in dai ana so a ga sauƙi a game da wannan ababe da suke faruwa da yawa yanzu a Mali. Tunda wayancan ils ont double nationalité, ils ont la nationalité algérienne et puis malienne.
Algérie gani take c'est une obligation morale pour elle de protéger ces gens-là, tunda su ma c'est des Algériens. Tinzawa ta na Algérie, kamar yanzu ka ɗauka ne boda ne na wannan gashi da suna Kwangwalam da Ɗan Barto Mai Mujiya. Mai Mujiya Niger ce, Mata Mai can Kwangwalam Najeriya ce, kuma mutanen duka iri ɗaya ne. Shikenan kawai sai 'yan Kwangwalam su shigo kawai su ce bari su zo su fara kashe 'yan Mata Mai, waɗanda kuma hallo su kuma 'yan Niger suna tsaye ta za su yi a 'yan Nigeria suna can, sai su ce a wancan 'yan uwansu ne ake bugu, su ma shigowa za su. To haka ne, wanda da ya sani, ga example na baku wanda kawai a kwatsa ne suke. In ka zo Kwangwalam, ga Kwangwalam, ga Ɗan Barto Mai Mujiya, duka Mata Mai nan Kwangwalam Nigeria Daura, babu wani abin da ya raba su, ba ko komi, ba abin da ya raba su. Kawai tano ne aka sa kawai ko wani keso kawai, shikenan. Guduran ki duk collé ke, ba yanda zaka gane nan Nigeria ce ko nan Niger. Daga unguwa unguwa zaka shiga, daga Mata Mai, Kwangwalam, wannan Ɗan Barto, har sai ka tafi Daura, sai ka tafi Kano. In kana so baka hau guduran ba ma za ka riƙa wannan. To shi yasa ai wasu ko an ce a rihe boda ta barauniyar hanya, duka za su huto duk abin da shine nace katanga ta Christopher Musa har a Mahadi ya bayyana ba za a iya ba sa ta tsakanin Nijar da Najeriya, tunda a gida guda ne. Kamar a cikin gidanka ne ka je ka ce kawai za ka sa katanga, ina ne za ka sa ta? Gidan kuma duka a cakuɗe yake, Nijar da Najeriya kenan. To haka ne Algeria da Mali, Tinzaouaten Algeria, Tinzaouaten Mali kenan, c'est un problème complexe. To kuma anan tunda yanzu gashi ita Mali da ita da Algeria wannan problème kin nasu iya ta persister. To kenan kuma wannan problème kin nasu shi ma ya kamata mu zamna ne, ƙasashen AES su zamna, Mali ta yarda ta zo a zamna, a zo a yi médiation da ita da Algeria. Ko wa'annan les deux présidents namu nake ba da shawara, da IB da shugaban kasa mai daraja Général d'armée Abdulrahman Tiani, su samu su ga 'yan Mali a ɗan ƙara janyo hankalinsu, ku zo ku zamana a yi médiation da ku da Algeria. Menene matsalar wannan? Algeria ita ma iya cikin intérêt ƙinta AES ta zamana lahiya, parce que déstabilisation kin AES déstabilisation kin Algérie ne. Les grandes puissances là suna nan suna kallon mu, suna jire duk wani abu ya yamutse su shigo. Menace kin tana nan a gaban mu. Dole sai mun tashi mun tsayin daka bisa kan fanni na siyasa, a samu ƙwararru, bisa kan diplomasiya a samu ƙwararru wanda sun iya magana, ils peuvent convaincre les deux camps pour résoudre ces conflits là, domin mu samu zaman lafiya. Matsala ta ta'addanci, kamar yadda na ce muku, wani yaƙi ne wanda nasaru suka samu, sun san tsakaninmu za mu kashe junanmu. Kuma 'yan Afirka dole ne sai mun tashi tsaye. Yanzu wannan yaƙi da aka kamu ko a nan na ta'addanci na gida, na ce sai an yi utilisant ababe na sensibilisation sur les plans religieux, sur les kuma duka c'est une gashi da suna réponse qui sera à la fois donc une réponse, il faut y apporter une réponse politique, une réponse religieuse, comme sur le plan religieux, d'avoir des marabouts waɗanda suke da ilimi, ɗimbin ilimi, ba wai irin na aƙida aƙida ba, masu ilimi, marabout wanda sun san ilimi na siyasa, sun san ilimi na harka na gashi da suna social da sauransu, su samu su zo su janyo hankalin mutane bisa kan hatsarin na ta'addancin. Yanzu shine na ce dole sai an yi associer kin waɗannan les facteurs là duka ƙasashen AES kin ma gaba ɗaya, Niger, Mali, Burkina, Nigeria duka. To na Nigeria c'est plus complexe. Shi na Nigeria, wannan situation kin Nigeria, vraiment la situation nasu, la situation s'est métastasée. Donc ban sani ba, sai dai addu'a. Harkar Nigeria sai addu'a. To dan haka kenan wannan shine dole sai mun kai campagne de sensibilisation, mun ƙara su a ƙasar Niger. Yanzu ana nan an sa Ƙur'ani, duk wanda aka same shi ko ya haɗa kai da 'yan ta'adda akan Ƙur'ani, wannan abu ne mai kyau. Bayan hakan ga a koma les chefs de canton, les chefs de village, su ma les marabouts waɗanda suke côté kin da suke, les marabouts peul, les marabouts gashi da suna Zarma, waɗanda suke côté kin Tillabéri, a samu malamai waɗanda suka iya zabarmanci da kyau, kuma malamai masu basira, masu fasaha, wanda sun gane irin matsalolin, suna da ilimi na siyasa, za su iya janyo mutane. Can du côté can na Fulani, a samu malamai wanda suka iya hullanci da kyau. Kuma in ma su malaman ba a samu wanda suke da ilimin na siyasa da saura, su dan ba su wani dan horo ga yanda za a yi a janyo hankalin mutane. Saboda wannan yaƙi ne wanda ba za mu iya cin nasarar shi da bindiga kaɗai ba. Bindiga ba za ta taɓa ka ƙarshen wannan irin terrorism kin da aka kamu, ta'addancin wannan. Tsakaninmu ne muke kashe junanmu. Wataran yaran, c'est les enfants du terroir. Comment tu vas faire? Ou bien ils sont en association même avec les chefs du village. Wal iyaz billah, c'est très dangereux. Akwai mutane diya daga ƙasa sun yi ta turo mini sako, su ce wallahi malam Faffa, abin da ke ba mu tsoro yanzu har da ana sa sarakai ma a cikin wannan abin.
Na rantse da Allah, sarakai ko masu unguwa ko nace to c'est très dangereux kenan. Ana so a maida mu irin na Najeriya da ake irin na su Bello Turji. Ai na Najeriya ai duka da sarakai da 'yan gwamnati da 'yan waye aka haɗu ake kashe mutane, ake kashe bayan Allah. To sannu sannu irin schéma kin Najeriya suke so su kai mu. To ba za mu yarda ba, dole za mu tashi tsaye. Muna da jan aiki a gaban mu, wallahi summa tallahi. Ça m'a fait beaucoup peur. Y a des trucs, y a des audios da mutane suke ta turo mini. Wallahi sai na kai kaina kamar ya tsage in ce lalle sai mun tashi tsaye. Muna da aiki ba ƙarami ba. Akwai maganganu da suke da hatsari wanda a yanar gizo ba a faɗin su, wanda na ji a kunne na a game da wannan ta'addancin. To muna roƙon Ubangiji Allah kawo mu ƙarshen wannan ta'addanci. Matsala abin da ya shahi Mali, Mali da Algeria, wajibi ne Mali da Algeria su sabke yuƙaƙen su, su zamna, su zo a sasanta. Wallahi in ba a zo aka zamna aka sasanta ba, to su kuma Mali da wahala su gani wai sauyi a wai côté nord kinsu, kuma zai wahala gobe ma in suka ce za su kai wannan, Algeria tana iya bige musu drone. To kuma kaka za a yi kenan? Kuma za a koma bruit diplomatique ne entre l'AES kuma l'Algérie, kuma shikenan mu Niger mu ce wannan projet namu on a renoncé à ça, wane ne kaza kaza. Kenan dole ne tun yanzu mu ɗauki matakai, Mali da Algérie ku zo ku zamna ku shirya. Parce que bai yiwa ne, nous on a des grands projets. Et wannan le projet là, c'est un projet qui va aider l'AES. Mais on va pas toujours continuer par des bruits, des bruits, wanda on peut résoudre ces problèmes-là d'une façon vraiment très simple. Ah? To ya kamata a zamna. Wannan ni shawara ce nake badawa. Burkina da Niger su ga Mali, su ga Algeria, a zo a zamna. In akwai abin da za a zo a sake wannan accord d'Alger kin wanda Mali da Burkina, wannan Algeria da Mali za su yarda, a zo a yi shi. Au moins ya rage ma Mali wani abu, ya kama Mali kwanciyar hankali. Amma tunda abin da in ke baki karhin Algeria ba, kuma abin ba zai kawo miki ba sauƙi, kuma a ci gaba da wannan, kuma mu duka on va embarquer duka force kin AES su koma faɗa da Algeria, abin bai yi ba fa. Tunda côté nord ne za a ce a koma a je a yi ta faɗa. To ina za mu ta yi? Nasaru suna can suna dariya, Faransa tana can tana dariya. Ok, yanzu gashi Algeria ta zo ta yi signé kin des méga projets, Maroc ta koma tana dariya. Maroc ta zo tana kewaye kewaye daga can ta tahi can ta tahi can. Ban ce ba, ni je suis d'accord kowace ƙasa ta zo, amma kullum sai mu tsaya mu yi viser kin les conséquences géopolitiques na relation kinmu da waccan ƙasar. Et kullum il faut essayer de faire la balance, de faire la part des choses. To yanzu ita Maroc da gangam ne ta yi wannan, parce que ta san in ta tura Mali ta yi reconnaître kin Sahara Occidental, Algérie ba yarda ba za ta yi. In Algérie ba ta yarda ba da Algérie da Mali, faɗa za a yi ta yi. Kuma shi ma kuma ça va impacter, kuma zai impacter kin alliance kin tamu, zai kawo wani abu, zai kawo wani abubuwa bruit tsakaninmu da Algérie. Za a ce a tunda Mali tana faɗa da Algérie, kuma Niger da Burkina su shigo, kamar yadda aka yi na drone, a koma a yi ta yi. Na drone da aka yi waccan, Maroc ta yi ta dariya, ta ji daɗi, ta samu wata dama wanda za ta zo ta ƙara jan Mali. Aka ɗauki sojojin Mali aka kai su Maroc, aka fara ba su formation, duka na san da wannan. Don haka mu yi hankali. Yanzu ma kuma Maroc ta dawo, Maroc shaƙiye ne fa. Maroc har yanzu a kwakwalwar Maroc ta ce Tessalit da wannan Kidal da Gao duka ta ce nata ne. Le Maroc a cet esprit expansionniste. 'Yan Morocco suna da wannan aƙida su ma na mamaya. Kenan wanda suke bibiya ta a baya, akwai fashin baki da ne a game da les Almoravides. Almoravides waɗanda su c'est des Marocains waɗanda suka zo su ma suka fara wani wannan razzia kinsu a nan les pays subsahariens da sauransu, suka zo suka shiga har suka je suka mamayi waɗansu ɓangare a nan Mali, wanda aka yi yaƙi tsakaninsu da su da Songoyawa, les Songhai. An yi yaƙi entre les Songhai et puis les Almoravides, wanda Songhai su suka ci yaƙin da farko. Daga baya Morocco ta tayi ta nemo wannan agaji daga cikin ƙasashe waɗanda suke na Maghreb, suka zo suka kama, aka zo aka ƙara cin yaƙi, aka ci Songoyawa da yaƙi. To tun daga wannan lokaci Morocco ta je ta ɗauki wani guri na Mali, take cewa a yanzu gurinta ne, yanzu tana da wani ɗan kalifanci a nan da sauransu. Kun ga akwai abubuwa na wani addini da wani waye. In baka san wannan ba, ya za ka yi ka iya kawo wani ƙarshen wannan matsalar ko ka shiga cikin harkar diplomasi a bisa kan wannan harkar wannan matsalar wannan? To wannan shine kenan. In a yau su Mali sun yi reconnaître kin marocanité na Sahara Occidental, gobe Maroc tana iya cewa kuma wani ɓangare na Mali, kamar yadda har a yanzu a kwakwalwar Morocco take cewa Tessalit ta ce da wani ɓangare na Gao ko Kidal da sauransu, gobe tana iya réclamer kinsu. Wannan matsala ce ta gashi da suna harkar territoire, wanda kamar an yi yaƙi tsakanin Algeria da Maroc wanda ake cewa Guerre du Sable.
Wanda daga ƙarshe Algeria ta ci nasara, aka bata wannan ɓangare. To amma Algeria ba ta taɓa zawa a cikin wasu ƙasashe na Afirka ta zo ta ce bari za ta yi wancan, ta yi mamaya, ta ce wancan gurin ta ne. Algeria ba ta da wannan aƙida. Algeria ta yi participer à des luttes d'indépendance na Afirka, kuma ils ont aidé l'Afrique du Sud, sun taimaka ma Afirka ta Kudu a bisa kan apartheid da aka yi na Afirka ta Kudu. Amma Maroc ba ta taɓa zawa ta taimaka ma wata ƙasa da sunan wai ta shiga cikin yaƙi don ta kama mata bisa kan ta nemo incin kanta. To ita kuma Algeria tana da wannan aƙidar na cewa in ta ga wa'ansu an zalunce su ko wani mi, za ta shigo ita ta taimaka. Shi yasa a lokacin da aka samu matsalar wannan ta ga Sahara Occidental kin nan, les Sahraouis là, Algeria take taimaka musu, su ne le Front Polisario. Wannan Front Polisario kin Algeria take taimaka musu. To wannan kuma matsala ce wadda Espagne ta yi causé. Espagne su suka yi coloniser kin wannan Sahara Occidental kin nan. Daga baya aka koma da suka tahi, ba su yi régler kin wannan problème kin ba, aka bar shi a hannun Faranshi da wani mi. Faranshi take so ta miƙa ma Morocco. To dan Faranshi ko Amurka ko waɗansu ƙasashen Turai sun yi reconnaître kin marocanité kin Sahara Occidental, beaucoup de pays africains n'ont pas reconnu donc la marocanité du Sahara occidental, ko Union africaine, ko au niveau de l'ONU. To ya za a yi tunda yawancin duka duniya ba ta yi reconnaître kin wannan marocanité kin na Sahara Occidental? To in a yau ita Mali ta yi reconnaître, kun gani akwai matsala. Su yanzu can Algeria ba tsaya ba za su yi su kuma sa ido su kalla, tunda sun yi aider kin les Sahraouis, kuma le Front Polisario su suke ba su agaji da sauransu. To wani duka matsaloli ne wanda dole ne sai mutum ka san su, zaka gane me yake faruwa, sai ka san waɗannan matsaloli. To don haka kenan ni dai ina fatan wannan matsala a ka ƙarshen ta. Kuma wannan matsala na haɗi tun can baya, hanya wadda za a bi ita ce hanya ta diplomasi. Kuma diplomasi kin yanda za a yi ta shine Niger da Burkina su shiga tsakani, a samu a zo a zamna a tantamna, a janyo les deux camps, shine Mali da Algeria, a zamna a samu maslaha. In ba haka ba, su wancan Turawa daɗi suke ji wannan sansani namu na Sahel ya ci gaba da yamutsewa. To wannan kuma mu abin da ban ma fata ne, ba ma fatan haka. A ɗauki matakai, a bi hanya ta diplomasi, kuma da waɗanda suka san al'amuran, tunda ba kowanne ba ne za a kawo dan an ce mutum wancan wai a sciences politiques yayi, relations internationales karanta, shi bai san waɗannan kabilu ba, bai san komai ba na addini, bai san waye ba, a zo a kawo shi ya zo ya kawo ta diplomasi a nan. Wace irin diplomasi zai kawo? Sai ka san waɗannan ababe. Ba kawai dan kawai vraiment tu es un diplômé. Shi yasa na ce muku akwai matsaloli da dama, tunda waɗannan su ne za a kawo ce bari a zo a kawo gurin médiation. Me suka sani? Menene za su zo a bisa kan table su tantamna a game da shi? Ba san matsalar ta addini ba, ba san matsalar ta wannan kabilun nan da sauransu da abubuwan da suka faru a can baya. Zai wahala. Kamar yanzu matsala ne na Najeriya da sauransu. In kai yanzu wanda kake baka san harkar Najeriya ba da sauransu, baka iya gane abin da ke faruwa a Najeriya. To dole ne in ma yanzu kamar tsakanin Nijar da Najeriya ne, dan Nijar kin da ya san Najeriya, ya san abin da ya faru, ya san tarihin Najeriya, ya san aƙidar Najeriya, ya san siyasar Najeriya. Dan Nigeria da ya san Nijar, ya san aƙidar Nijar, ya san tarihin Nijar, ya san kaza, kuma ya san ƙasashen ɗaya ne, ya san duka kamar gida guda ne, iya zawa ya yi médiation tsakanin su. Waɗannan su suke cin nasara a cikin diplomasi. To Allah sa mu dace. Don haka wannan ababe ne wanda su Turawa su suka kirkiro waɗannan, sun san daman zuwa gaba za su ci nasara, za su samu amfani a game da shi. Tun Conférence de Berlin da aka yi, les frontières coloniaux là da suka tsatsaga, sun sani c'est des bombes à retardement daga zuwa gaba dans le futur, sun san za su musu amfani. To yanzu wannan duk shine rikice-rikicen da muke gani. To Allah ka mu sauƙi cikin waɗannan al'amura. Amma wannan al'amari dole ne a bi hanya ta diplomasi, a samu a sasanta Mali da ita da Algeria don a samu sauƙi au moins daga côté nord kin na Mali, inda ake samun matsaloli da yawa ga su nan. To Mauritanie ita ma da sauransu, duka ɓangarenta da wannan duka za a zo ana iya zamana a bi hanya ta diplomasi, tunda duka in a wani hatsaniya ta tashi, dukanmu ne za mu yi asara. Shine nasaru suke so, abin da nasaru suke so ne, abin da nasaru suke so ne. To Allah ka mu sauƙi a cikin wannan al'amari na rashin tsaro a cikin ƙasashen wannan namu na Afirka. Allah ka mu sauƙi, Allah ka mu sauƙi. Don haka wannan kun ga ina cewa da zan yi minti 20 ko minti 30, to na kusa awa guda kin ma. Shi yasa ai nake ce muku fashin baki shi aka fara ba a san inda za kullun cewa nake zan takaita, zan takaita minti 30, minti bai yiwuwa, saboda maganganu ne masu alfanu wanda ya kamata mutane diya su sani, tunda mutanen mu ba san abin da ke faruwa ba, diya ba san Abin da yake faruwa a cikin siyasa ta waɗannan ƙasashe namu ba. To kenan wajibi ne a gare mu mu janyo hankalin mutane dan kal mu je mu haɗa tarkon Turawa, saboda Turawa abin da suke so ne, abin da suke so ne su ga waɗannan ƙasashe namu sun watse. To dole kenan sai mun yi tsayin daka, sai mun yi tsayin daka, mun tashi tsaye, mu gani 'yan ƙasashen mu sun san abin da yake faruwa, domin mu guje ma faɗa tarkon su waɗannan Turawa, waɗanda sun rantse sai sun dawo sun yi recoloniser mu, sun rantse sai sun zo sun sake mamayar mu. To 'yan ƙasashen mu, mu tashi, 'yan Afirka mu farka daga barci, 'yan Najeriya, 'yan Niger, 'yan Mali, 'yan Burkina, 'yan duka waɗannan ƙasashen namu na Afirka, mu farka daga barci, mu san fa da ƙalubale diya suna gaban mu. Sai mun tashi, mu tashi ga addu'a, kuma mu tashi ga bin hanyoyin da za su kawo maslaha na zamantakewar mu. To a nan zan dakata. Abin da ne daidai gamdakatar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓen harshe da shedan. Afirka mu farka, ƙasashenmu na AES mu farka. Don haka Allah ya kawo mu kwanciyar hankali a cikin ƙasashenmu. Allah maɗaukakin sarki ya maida ma waɗannan Turawa mulkin mallaka makircinsu. Allah ya dammara su, Allah ya maida musu aniyarsu ta makirci, ta cuta. To zan dakata daga nan, sakamakon tuni na kusa awa guda, siyasar duniya zai wahala a shiga. Amma dai Iran da ita da Amurka, na gaya muku, yaƙi ne, dogon yaƙi ne. A kowane lokaci Trump iya fara kai hare-hare, Iran kuma ta ce a shirye take. Tunda su Iran wannan yaƙi ne na survie, yaƙi ne na ƙasar su ta tsaya a ƙafarta ko kuma su rasa ƙasa, ba za su yarda ba. Amurka ita ma yanzu tana gani in ta tsaya ta yi kumya a ce Iran ta yi defeating kinta da ita da Isra'ila. Don haka kenan yaƙi ne wanda Allah kaɗai san abin da zai iya faruwa cikin waɗannan 'yan kwanaki ko waɗannan sati da zai zo ko wannan wata da zai zo. Allah ya kawo mu kwanciyar hankali. Duniya tana cikin tashin hankali iri-iri, kenan lokaci ne na fitina. Abin da kawai za mu yi shine mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a. To zan dakata daga nan. Abin da ne daidai gamdakatar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓen harshe da shedan. Aqulu qawli haza wastaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.